أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرى من الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shehanai da ainihin malamai da sharifai al'umma annabi baki ɗaya, muna muku sallama irin ta addinin musulunci, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala, yau ma ga mu ɗauke da wani sirri na tsintuwa. Da yadda Allah ta'ala, duk mai so Allah ya azurta shi da tsintuwan kuɗi, amma ba wai na wani ba ko na wani ya faɗi ka tsinta, ba irin haka ba. Sirrin ne idan ka ja, hadiman sirrin insha Allahu za su ajiye ma wannan kuɗi bi iznillahi ta'ala, kai kuma ka tsinta. Kuma da yawa an jajjarraba sa. Sirri ne ina ga mun taɓa bayar da shi, to amma za mu sake bayarwa saboda yanayi da yan uwa suke ta neman sirruka a Ismullahi Azim, tasrifi da sauransu. Kuma so da yawa sirruka da ake bayarwa na Ismullahi Azim da su tafsiri da su tasrifin nan, yawanci za ka samu masu bayarwa da yawa magana ta Allah ba su jarraba ba. Wanda sun jarraba ba za su ainihin zo su yi ta wato ba wa kansu ma wahala ba, domin suna yi ne kawai su ja ra'ayin mutane. Mun sha faɗan wannan abu insha Allahu. To shi yasa za ku ga ba mu cika kawo ire-iren shi ba saboda gujewa ƙarya da yaudara. Domin duk abin da baka tabbatar da ingancin shi ba, to kada ka kawo shi, kuma kada ka wahalar da ɗan uwanka musulmi akan wannan aiki, musamman almajirai ‘yan uwanmu insha Allahu. Sirrin tsintuwan shine sirri na wato summa da uhunna yati na kasaya. Ina ga mun ba an taɓa bayar da shi, to za abin da yasa za mu sake bayar da shi saboda muhimmancinsa ne da ingancinsa a wajenmu insha Allah. Summa da uhunna yati na kasaya. Za ka fara aikin inda hali ranar Lahadi, bayan ka tsaftace jikinka kuma ka ainihin wato yi alwala, ka yi miftahul amali, sai ka ainihin fara shi wannan sirri insha Allah, wato wuridin. Wuridin shine summa da uhunna yati na kasaya, summa da uhunna yati na kasaya. Eh, ba gaba ɗaya ayan za ka karanta ba, kawai iyakan summa da uhunna yati na kasaya, summa da uhunna yati na kasaya. To shi za ka ainihin karanta ƙafa 70,000. Kuma in ka fara aikin ɗin, ya zamana in da ka yi wuridin ka keɓe ko a ɗaki da ba kowa, daga kai sai Allahnka, kana ɗakin kana wuridin, ko kuma ka je bayan gari ka zauna ka yi wuridin, son samu ma a gida. Kuma idan ka fara aikin kada ka fita wato babban hanya. Eh, kada ka fita babban hanya ko ka hau babban hanya. Idan ka yi 70,000, idan har ka yi ƙafa 70,000, ka ga baka ainihin wato ka kammala, ka je ka zazzagaye mai babban hanya baka samu ba, to sai ka dawo ka ƙara maimaita aikin, ka ƙara maimaita 70,000 ɗin. Yawwa, idan ka ƙara maimaita 70,000 ɗin, sai ka sake komawa ka dudduba manyan hanya. Idan baka dace ma a na biyun ba, to ka sake maimaita na uku, 70,000 ka sake yi. To bi iznillahi ta'ala in ka fita, to za ka samu insha Allahu. Za ka tsinta kuɗi wanda zai ishe ka buƙatunka da izinin Allah ta'ala. Abin da ya sa kuka ga an ce mun ce a maimaita har uku saboda ƙarancin ijaba. Yawanci yanzu almajirai suna fama da nauyin ijaba, ba biyan buƙata in ka yi aiki, yawanci ijaba ta yi nauyi. To shi ya sa kuma yawanci yanzu sirrikan ma zan ce a wannan lokacin sirrin da za ka ja bai fi a lokaci ɗaya ko a kwana ɗaya ba, sai ka yi shi na wajen kwana 7 kafin buƙatan ya biya. To lallai a maimaita, ina da tabbaci da yaƙinin Allah da za a ci nasara. Kuma a samu turare mai kyau lokacin wuridin ana hayaƙi da shi ko a shafa a jiki. Sannan in ka yi 70,000 ɗin, za ka samu dabino ka saya kaman ko misalin kwano ɗaya haka, sai ka raba wa mutane, ƙananan yara ko almajirai sadaka.
Haka za ka yi aikin, to bi'iznillahi ta'ala na da yaƙinin za a dace. Allah ya ba mu dacewa duniya da lahira albarkacin sayyidul wujudi sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah.